Ƙungiyar Real Madrid na tattaunawa akan batun sake siyan ɗan wasa Hakimi daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. Ɗan wasan ɗan ƙasar Morocco yana da kwantaragi har zuwa shekarar ta 2026 a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, amma tattaunawa kan sabon kwantaragin da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain take so ya ƙara mata ya ci tura, cewar jaridar AS. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea na cikin ƙungiyoyin gasar Premier League da dama da ke sha'awar siyan ɗan wasan ƙungiyar Leeds United Summerville. Ana kuma danganta ƙungiyar Liverpool da ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin. Haka zalika, ƙungiyar Barcelona ta tuntuɓi ƙungiyar Atalanta kan neman ɗan wasanta Ederson, wanda ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Tottenham ke sa ido a kansa. Sai kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester United Casemiro na iya barin ƙungiyar a wannan bazarar sakamakon zawarcin da ɗan wasan yake samu a gasar Saudi Pro League daga ƙungiyoyi uku da suka haɗa da ƙungiyar Al Nassr da ƙungiyar Al Ahly da ƙungiyar Al Qadisiyah. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City za ta iya zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Wolves, wato Pedro Neto, wanda zai iya motsawa zuwa filin wasa na Etihad idan ya samu damar hakan. Ƙungiyar Liverpool ta tuntuɓi ƙungiyar FC Porto kan neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ta Alan Varela, wanda kwantaraginsa ya ƙunshi kuɗi fam miliyan 60, kuma ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Manchester City suna son ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyar Arsenal kuma ta ci gaba da sha'awar siyan ɗan wasa Douglas Luiz, amma ta fahimci cewa zai yi wahala ta ɗauke shi daga ƙungiyar ta Aston Villa, cewar Fabrizio Romano. Har wa yau, ƙungiyar Arsenal ɗin da ta daɗe tana fatan siyar da ɗan wasa Aaron Ramsdale ga ƙungiyar Newcastle United kan kuɗi fam miliyan 30, amma ƙungiyar ta Newcastle United ɗin ta yi watsi da wannan farashin, kuma za ta ɗauki ɗan wasa mai rahusa, wato ɗan wasan ƙungiyar Burnley, wato James. Haka zalika, zuwa yanzu ƙungiyar Tottenham za ta nemi siyan sabon ɗan wasan gaba bayan sabunta zaman aron ɗan wasa Timo Werner daga ƙungiyar RB Leipzig da ta yi na kakar wasa mai zuwa. Sai dai kuma ɗan wasa Richarlison ya dage cewa baya shirin barin ƙungiyar ta Tottenham a wannan bazarar bayan da ake alakanta shi da barin ƙungiyar. Ƙungiyar Chelsea har wa yau ta yanke shawarar siyan ɗan wasan ƙungiyar Crystal Palace Michael Olise kan kuɗi fam miliyan 60 ba tare da la'akari da wane ne zai kasance kocin ta na kakar wasa mai zuwa ba. Yayin da ƙungiyar Manchester City na son kocinta Pep Guardiola ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawaita kwantaragin da zai ɗauki tsawon rayuwarsa a ƙungiyar ta City. Ɗan wasa Luka Modric kuma zai rattaba hannu kan kwantaragin shekara ɗaya da ƙungiyar Real Madrid bayan wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai. Haka kuma tauraron ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Frenkie de Jong ya ci gaba da kasancewa a kan fatsar ƙungiyar Bayern Munich yayin da suke neman sabon ɗan wasan tsakiya. Yunƙurin da ƙungiyar Paris Saint-Germain take yi na siyan ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia ya sanya ƙungiyar Napoli cikin damuwa, yayin da ƙungiyar West Ham United ta shirya tsab domin siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Chelsea Trevoh Chalobah, wanda ya taka rawar gani a ƙarshen kakar wasa da ƙungiyar ta Blues. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United ta shirya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo, wanda ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Bayern Munich ke nema. Haka zalika, ɗan wasan da ka iya koma ƙungiyar Manchester United zai iya zama ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Joselu. Ƙungiyar ta Manchester United a shirye suke su ba shi kwantiragin shekaru 2 don ya koma ƙungiyar ta Old Trafford. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid ta shirya fafata da ƙungiyar Liverpool wajen siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Benfica Antonio Silva, wanda aka kiyasta kuɗin fansar kwantiragin sa ya kai euro miliyan 100, wanda shine kan gaba kuma a jerin 'yan wasan da sabon kocin ƙungiyar Liverpool Arne Slot ke son ɗauka. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Liverpool kuma Alexis Mac Allister yana son koma ƙungiyar Real Madrid, amma ya mai da hankali sosai kan ƙungiyar ta Liverpool. Yayin da koci Vincent Kompany ya shaida wa ƙungiyar Bayern Munich cewa yana son siyan ɗan wasan gefe na ƙungiyar Manchester City Jack Grealish bayan da aka naɗa shi kocin ƙungiyar ta Bundesliga. Haka zalika, ƙungiyar Bayern Munich kuma tana sa ido kan makomar ɗan wasan bayan ƙungiyar Manchester City John Stones, yayin da kocin ƙungiyar West Ham United Julen Lopetegui ya bayyana ɗan wasan bayan ƙungiyar Wolves Max Kilman a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa shida da yake son samu a tawagarsa. Haka zalika, sabbin ƙungiyoyi uku sun shiga fafatawa ɗaukar ɗan wasan tsakiyar RB Leipzig Dani Olmo, cewar jaridar Mundo Deportivo. Ƙungiyar Liverpool, Manchester City da Bayern Munich an ruwaito su ne ƙungiyoyi na baya-bayan nan da ke shirin siyan ɗan wasan mai shekaru 26, wanda ya ci gaba da zama a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Barcelona ke son ɗauka. Kuma an yi imanin cewa a baya ya nuna sha'awar komawa ƙungiyar ta Barcelona, amma yanayin matsalar kuɗin da ƙungiyar take fama ya hana yarjejeniyar tabbatuwa. Dani Olmo ya rattaba hannu kan sabon kwantaragi da kulob ɗin na Bundesliga, wato RB Leipzig.
har zuwa shekarar 2027 a bazarar da ta gabata, wanda ya haɗa da batun fansar kwantaraginsa da ya kasance Euro miliyan 60. Dani Olmo ya ba da gudunmuwar ƙwallaye 9 a wasanni 21 na kakar wasanni ta bara. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona za ta iya ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Joao Felix kan wani zaman aron daga ƙungiyar Atletico Madrid, cewar jaridar Sport. Felix mai shekaru 24 ya zura ƙwallaye 10 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 6 a wasanni 44 da ya buga a matsayin aro a kakar wasa. Amma duk da hazaƙar da ya nuna, bai burge koci Xavi Hernandez ba. Amma yanzu kocin ya bar ƙungiyar, kuma Barcelona na iya sake mayar da hankalinsu ga ɗan wasan na ƙasar Portugal. Felix ya koma Atletico Madrid ne daga ƙungiyar Benfica kan euro miliyan 126 a shekarar 2019, kuma yana da kwantaragi da zai ƙare a shekarar 2029 da ƙungiyar ta Atletico Madrid. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun bayyana cewa ƙungiyar Inter Milan na zawarcin ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka. A cewar jaridar Tuttomercato, wanda ta yi iƙirarin cewa ƙungiyar Manchester United a shirye suke su siyar da shi akan euro miliyan 12 a wannan bazarar. Rahotanni sun bayyana cewa tuni dai ƙungiyar ta Inter ta yi masa tayin kwantaragin shekaru 3 tare da zaɓin ƙarin shekara ta huɗu. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool za ta ɗauko ɗan wasan Aston Villa Ollie Watkins don maye gurbin ɗan wasa Darwin Nunez. An danganta Nunez mai shekaru 24 da komawa Barcelona, kuma zamansa a Anfield zai iya zuwa ƙarshe a ƙarƙashin sabon kocin ƙungiyar Arne Slot, bayan da ya ci ƙwallaye 11 da taimaka aka zura ƙwallaye 8 a wasanni 36 da ya buga a gasar Premier League ta kakar wasan da ta gabata. A maimakon haka, Liverpool za ta iya neman ɗan wasan da aka tabbatar da ingancinsa a gasar ta Premier League, kuma Watkins mai shekaru 28 ya zura ƙwallaye 19 a kakar wasan da ta wuce don taimakawa ƙungiyar Aston Villa shiga gasar zakarun Turai. Wani rahoton ya bayyana cewa an yi iƙirarin har yanzu ƙungiyar Paris Saint-Germain na bin Kylian Mbappe bashin euro miliyan 80. Miliyan 72 daga cikin kuɗin sun kasance a matsayin albashin da ba a biya ba da kuma allowance allowance na cikon miliyan 8, kuma jami'an kulob ɗin suna ganin ya kamata Real Madrid ta bada gudunmawa a cikin biyan kuɗaɗen. Wani rahoto ya bayyana cewa Manchester United a shirye take ta baiwa Atletico Madrid damar siyan Mason Greenwood a yarjejeniyar musaya da ɗan wasa Joao Felix. Haka zalika, kalaman ɗan wasa Rodrigo da ya yi a baya-bayan nan game da makomarsa ta Real Madrid sun jawo cece-kuce tsakanin ƙungiyar Arsenal da Liverpool da City da kuma Manchester United. Waɗannan dukkansu a shirye suke domin gabatar da tayin ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Brazil. Haka zalika, shugaban ƙungiyar Napoli Aurelio De Laurentiis ya haƙura ya musanta ɗan wasan gaba Victor Osimhen da Romelu Lukaku na Chelsea, kuma yawan albashi da raunukan ɗan wasan na ƙasar Belgium ɗin duka manyan matsaloli ne ga ƙungiyar ta Serie A. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barca na son siyan babban ɗan wasa a wannan bazarar, kuma ta shirya kan ko dai ta ɗauki ɗan wasan gaba na ƙungiyar Liverpool Luis Diaz ko kuma ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar Athletic Club. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan da ka iya barin Barcelona shine ɗan wasa gaba Vitor Roque, wanda jami'an ƙungiyar ke son tura shi zuwa zaman aro a wata babbar ƙungiya a Turai. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal na shirin neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bologna Joshua Zirkzee, a yayin da ake fargabar ƙungiyar Bayern Munich na iya ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.